Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na yanar gizo, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Khamis, yau jeudi, ranar Alhamis, 19 ga wata na 10 na Musulunci a Shawwal, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 17 ga wata na 4, Abril, miladiya 2025. Alhamdulillah. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kamar yadda ɗazu muka gabatar da bidiyo dangane da zakkuwar ministan na harkokin wajen Najeriya a ƙasar Nijar, wanda abun alfahari ne mu ga ƙasashe guda biyu tawayen juna sun haɗu sun shirya an daidaita zamantakeya. Sai dai kira wanda muke yi ga hukumomin Najeriya da ita Nijar kin gaba ɗaya, in dai har ya zamanto shirin nan tsakani da Allah na za a yin shi, ba cuta ba cutarwa, to akwai ƙa'idodi waɗanda ya kamata wato Najeriya ta dinga cikawa ga al'ummar ƙasar Nijar. Misali, ɗan Najeriya zai iya shaƙe kewan mota da kaya tun daga Lagos ya shigo da ita cikin Nijar, ya fasa har ya zo ainihin wato a Agadez ko kuma Arlit ba tare da cutar da shi ba. Amma ɗan Nijar bai da dama wadda zai iya ɗauka kaya daga nan Nijar da motar Nijar ya shiga a cikin Najeriya. Me yasa haka? Ashe in har sulhu za a yi tsakani da Allah, to za a tabbatar da sulhu ɗin ba cuta ba cutarwa. Yanda kuke zakkuwa a cikin ƙasanmu, ku yi kasuwanci, ku shigo da kayan kasuwanci, ku fita da kayan kasuwanci, haƙƙina akan ɗan Nijar shi ma ya shiga da kayan kasuwanci, ya fito da kayan kasuwanci da kansa ba tare da wani ya yi masa jagoranci ba. Ala sabilil misal, in za mu buga misali, yau ya aka ce ga wani mutum ya ɗauko kaya daga Cotonou, ya ratso ta Jega, ta Kebbi, Tungar abin nan Gyado, kaki ya shigo ta ɓangaren Dosso. Aƙalla kuɗaɗe waɗanda zai badawa ga jami'an hayya na Najeriya yana kashe miliyan 2 na sefa. Ana fahimta da kyau, miliyan 2 na sefa, wanda in za a canza su sun kai kusan miliyan 6 na naira. Saboda girman Allah, ya aka yi hakan ga an yi ma ɗan Nijar adalci? Akwai sulhu a wannan wuri? Sa'an nan yanzu idan aka ce mutum ya hita da albasa ya shiga ta Najeriya, zai ratsa ta Kebbi da sauransu, ya fita ta ɓangaren Cotonou, sai ya ba da kuɗi kusan jika 700 ga hukuma immigration suke kowane iri na Najeriya. Wanda mu a cikin Nijar ba haka muke muku adalci ba. Kaga wannan rashin adalci na, rashin kyaukyawar zamantakeya ne. Dukkanin zaman da ake yi tsakanin Nijar da Najeriya, billahi allazi la ilaha illa huwa, Nijeriya ta yi amfanuwa da Nijar. Ana fahimta da kyau? Amma kakka yi gardama, kakka yi wasu lalakkun magunguna ko zage-zage, ka ajiye hankalinka ka tai kai bincike, kai za ka tabbatar da haka. Tunda yau ɗan Nijar bai da dama da zai ɗauka kaya ya shiga da motar shi daga nan ga zuwa Sokoto ma, daga nan zuwa Illela bai da dama. In kana so ka gwada yau ka tai ka gani. Amma shi ɗan Najeriya yana iya tasowa daga Sokoto, daga Kebbi, daga ina, daga ina, ya shigo cikin Nijar kuma da motar Najeriya ya zagaya duk inda yake so, ya zo ya kai kaya, ya aje, ya ɗauko kaya, ya tafi da su. Ashe har in sulhu za a yi tsakani da Allah, to ba cuta ba cutarwa.
Irin waɗannan ƙasashe muna ma'amaloli da su da yawa, da yawa daga cikin dambalallin mutanenmu na Nijar suna ɗauka muna ke amfani da su, alhali suna ke amfani da mu. Wannan amfani shi na kaga sun biyo su 'yan Najeriya. Mu gaya mu kanmu gaskiya. Wallahi, wallahi, wannan amfani shi na yasa suka komo, suka zubda makamman faɗa, suka aje girman kai, rawanin tsiya, suka fuskanto hukumomin Nijar saboda amfanin nan da suka morata ƙasar Nijar. Don wallahi tallahi, inda muna ke morata su, da muna za mu zuwa inda suke. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Saboda haka mu ba mu hana a yi sulhu ba, ba mu hana a daidaita ba, amma ya kasance kowa yana da haƙƙin da zai shiga a ƙasar wani ya yi kasuwanci, ya ɗauki kayan kasuwanci, ya kai kayan kasuwanci. Kai ya kasance lokacin da duk aka ga dama ɗan Nijar ne ake morata, amma shi ita Nijar ba ta da daman moratar wata ƙasa. In ka ɗauki alaƙan mu da Alger, karnan farautar Alger suna haushi bisa ga ƙarya. Alger ita ke moratan mu. Cikin kashi 100 na morata, billahi allazi la ilaha illa huwa, Alger kashi 80 ita ce ke moratan mu. Tunda yau baka da damar da zaka tahiya da kaya da nan ka yi telam ka shiga da ita Alger ka sai suwa, ko da bisa shangana. Kuma baka da damar da zaka ɗauko kaya daga Alger ka yo telam ka shigo da ita Nijar matsayin ka ɗan Nijar. Sai dai shi ɗan Alger ya ɗauko kaya ya kawo Nijar, sa'annan kuma ya ɗauka daga Nijar ya tafi Alger. Kenan har yanzu dai mu Nijar kitta aka morata. In kana so kuma ka gwada yau, ko ka faɗa min mutum ƙwaya ɗaya wanda ka cika mota da kaya da nan Nijar ya shiga da ita Alger, ko ya ciko mota da kaya da Alger ya shigo da ita Nijar, ka faɗa min mutum ƙwaya ɗaya ɗan Nijar. Ashe Nijar ta aka morata, ƙarya na. Da muka yi magana akan bisashe, wasu karnan farauta su suka yo ca suna muna haushi. Ai ana kaza, ana kaza. Abincin kanshi da ake zakkuwa da shi daga Alger, ai furatkin sa ake yi. Ko dabino kanshi, inda sun san sun iya canye shi, wallahi ba za su bar shi a shigo da shi Nijar ba. Saboda haka mu ba mu hana matsayin mu 'yan Nijar a sasanta da kowa ba, a daidaita da kowa, amma ya zamanto yadda za ka morata ƙasar Nijar, ɗan Nijar shi ma shi moraci ƙasar ka haka. In dai ya zamanto kai na za ka zakkuwa ka morace mu, za ka yi amfani da Nijar, za ka ci arzikin Nijar, za ka ci alhurman Nijar, amma shi ɗan Nijar ba zai iya cin alhurman ƙasar ka ba, ba zai iya morata ƙasar ka ba, wallahi tir da wannan sasantawa. Saboda haka wannan shiri da kaga mutanen Najeriya sun fuskanto, muna da ilimi, kar ku ɗauka ba mu da ilimi. Muna da hankali, kar ku ɗauka ba mu da hankali. Muna da tunani, kar ku ɗauka ba mu da tunani. Muna da basira, kar ku ɗauka ba mu da basira. Ƙyalewa ne ake yi saboda an ce wa sulhu khair. Amma akwai abubuwa da yawa waɗanda Najeriya ta rasa sakamakon rashin shirinta da ƙasar Nijar. Da haka dole ne, haƙƙi ne a kanta don cimma wannan guri ta nemi sasantawa da ƙasar Nijar. Wallahi tallahi. Da haka hukumomin Nijar nan gare ku, hukumci na gare ku. Kenan mu ba mu hana a daidaita ba, amma yadda ɗan Najeriya zai iya shigowa cikin Nijar ya yi wadda yake so da kasuwanci, ya ɗauki kayan kasuwanci, ɗan Nijar ya kasance haka. Kan mu kasance Nijar ce ake morata, ita Nijar ba ta morata. In dai wannan ne, to shiri bai yi ba. In dai har morata kana za a yi, kai baka da damar da za ka morata, to wannan ba shiri ne ba, wayan wayayyuna. Saboda haka Allah ka tsare mana ƙasar mu ta Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka kama mu mai girma shugaban ƙasa Général d'Armée Président de la République du Niger Abdourahamane Tchiani. Allah ka ƙarfafe sa, Allah ka kiyaye mana shi, Allah ka kare mana shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da azzalumai karnan farauta 'yan siyasa. Allah ka tsare mana shi gaba gare shi, Allah ka tsare mana shi baya gare shi, Allah ka tsare mana shi dama gare sa, Allah ka tsare mana shi hagu gare sa, sama gare sa Allah ka tsare mana shi, ƙasa gare sa Allah ka tsare mana shi. Maƙiyansa na bayyane da na ɓoye Allah ka karya masa, maƙiyansa na bayyane da na ɓoye Allah ka karya masa, maƙiyansa na cikin gida da na waje Allah ka karya masa, maƙiyan mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, jar fata da baƙar fata, Allah ka karya masa. Arzikinka da ni'imarka da wadatarka da kwanciyar hankali da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka, Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar. Uƙubarka da azabarka da bala'inka da talaucinka da musibarka da yuwarka da fari da rashin lahiya, Allah ka nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.